Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Abba ya je garin su Sarina, inda ya samu gidan Baba Haule da ƙyar, nan ya zayyana mata cewa ya zo nema wa ɗansa auren Sarina ne. Ai har 'yar ƙaramar hauka sai da ta yi don baƙin ciki, ganin haka ya sa Abba ya cika ta da kuɗi. Ai tuni ta amince, sai gashi tana washe baki, su Baba Haule an ji naira, nan ta ƙarasa har wajen Baba Iliya, ƙanin Malam Buba, baban Sarina. Duk da cewa ya fita a harkar su, baya zumunci da su. Ko da Abba ya je, nan da nan ya amince, ya ce ya ba shi aurenta ba tare da ya san ko Abban wane ne ba, ko kuma bincike. Nan ya shaidawa Baba Haule cewa Sarina za ta dawo gida, na anan za a yi bikin, zai turo a gyara musu gidan. Nan Baba Haule ta cika da tsantsar murna, haka Abba ya dawo yana mamakin hali irin nasu na ko in kula da suka nuna a kan Sarina. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Haka Abba ya dawo gida ya fara shirye-shiryen bikin Sarina da Samir. Ƙarfe 2 daidai wasu kyawawan motoci guda biyu suka danno kai cikin gidan. Wata kyakkyawar mata ce da yara biyu maza suka fito a motar. Ɗayar kuwa wani dattijo na shi da wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce sa'ar su Sarina ba suka fito. Abba da Mam da ke tsaye a gefe tun ɗazu suka ƙaraso cikin matuƙar farin ciki suka tarbe su. Ba kowa ba ne illa Alhaji Salis, ƙanin Abba, wato Abban Kedi. Sai matarsa Hajiya Rabi, Anti Rabi da 'yan biyunta maza, Asad da Su'ad, sai Anisa, 'yarta mace. Dukansu suka ɗunguma zuwa cikin gidan. A babban falon gidan suka yi ma kansu masauki, yayin da Mam da kanta ta cika musu gabansu da kayan ciye-ciye kala-kala. Cikin matuƙar ɗoki, Anisa ta kalli Mam haɗi da cewa, "Mom, ina sis ɗina ne, ban ganta ba." Murmushi Mom ta yi haɗi da cewa, "Ai da ta san zaki zo, to tabbas ba za ta je school ba, yanzu zaki ganta ta dawo." Kin Aiman bata kai da ƙarasa zancenta ba, Sabira ta shigo falon da gudu, kan Anisa ta faɗa suka rungume juna da tsantsar farin ciki. Anti Rabi ce ta yi murmushi haɗi da cewa, "Wato ku dai ba za ku taɓa girma ba, kun zama 'yan mata amma sam haukan ku bai ragu ba." Duka suka yi dariya, Sabira ce ta jiyo ta gaida su dukansu. Da fara'a suka amsa, kallonta ta komar kan Asad da Su'ad cikin tsokana ta ce, "Twins ɗin anti sun zama girta-girta, fulawa kuke ci ne?" Dukansu suka kwashe da dariya. Su'ad ne ya ɗauki filon kujerar da suke kai ya wurge ta da shi yana cewa, "Musa anninki ne little. Ke kan ma na ji Mam tana cewa yis kike sha da shaka fashe." Dukkansu suka sake yin dariya, amma banda Sabira da ta yi kicin kicin da fuska, wai dan an ce yis take sha. Mom ta dube ta haɗi da cewa, "Sabira, ki kira Sarina ku shirya abinci a dining." To, ta ce haɗi da miƙewa ta nufi ɗakin Sarina. Hararan wasa ta yi mata haɗi da cewa, "Ba za ki taɓa sauyawa ba ko? A waje a ɗaki duk hijab, ba ki jin ya takura miki?" Murmushi Sarina da ke kwance ta yi haɗi da tashi, ta ƙara gyara rufayar da ke jikinta. Ita kam tana jin daɗin zama da lufaya, don yana rufe mata asirin dogon gashin da take ɓoyewa, wanda ba ta iya ɗaure shi ita kaɗai. Shi yasa takan sanya hijab ɗin don ya rufe mata shi. Murmushi Sabiran ta yi ita ma ta ce, "Ki zo mu je mu shirya abinci a dining, su Abban Kedi ne suka ƙaraso." Au, har sun ƙaraso kenan. Shi yasa nake ta jin hayaniya tun ɗazu, cewar Sarina, da yake Sabira ta bata labarin su Abban Kedi. Nan suka ɗunguma zuwa kicin. Sabira ce a gaba da ƙaton tire a hannunta, yayin da Sarina ma ke biye da ita, ita ma da nata tiren. Har sun kai dining, Abba ya ce su kawo shi tsakiyar falon, a nan za su ci. Tunda suka shigo falon, idanuwan kowa akan Sarina yake, musamman Anisa da Asad. A tsakiyar falon suka dire kayan abincin yayin da suka koma ɗauko sauran. Hajiya Rabi ce ta gyara zama haɗi da cewa, "Hajiya Aisha, wannan fa wace ce?" Ta yi maganar tana nuna hanyar da Sarina suka bi, wato Sarina take nufi. Murmushi Mom ta yi haɗi da cewa, "Mai aiki na ce." "A'a, surukar ku ce Rabi," Abba da ke zaune ya yi maganar.
Da fara'a Anti Rabi ta ce, "Masha Allah, yarinyar akwai kyau gaskiya. Ita ce wacce Alhaji ya gaya min, Abban Kedi kenan?" Ƙwarai kuwa, daidai nan suka sake dawowa falon. Bayan sun kammala kawo komai ne, Sarina ta durƙusa kan gwiwoyinta haɗi da kaima kowannen su gaisuwa. Da matuƙar fara'a suka amsa mata, Anti Rabi ce ta jawo ta jikinta, cike da ƙaunar Sarinan ta ce, "'Yata, Allah ya miki albarka ko?" Wani daɗi da farin ciki ne ya cika zuciyar Sarina, jin a karo na farko da wayonta wata mace ta kira ta da ‘'yarta. Ƙaunar Anti Rabi ya ɗarsu a zuciyarta. Cikin sanyin murya ta ce, "Amin mama, na gode." Anti Rabi ma daɗi ta ji jin ta kira ta da mama. Nan ta yi serving ɗinsu ta wuce ɗakinta. A birnin London, Samir ne ke kwance a bakin haɗaɗɗen swimming pool, daga shi sai dogon wandon jeans, yayin da ya bar haɗaɗɗiyar surar jikin shi a bayyane ba tare da ya sanya riga ba. Cup ɗin orange juice ne a hannunsa yana sipping a hankali, yayin da ɗayar hannunsa ke ta danna keyboard ɗin laptop ɗin shi da ke kusa da shi. Wata kyakkyawar baturiya na hango ta nufo shi, sanye take da ɗan guntun skirt, ko cinyarta bai kai ba. Sai 'yar shimin wanka, yayin da ta watsa light yellow colour gashinta a bayanta da ke ta ɗigar ruwa, da alama daga ruwan ta fito. Tun daga nesa ya hango ta, amma sai ya share kamar bai ganta ba. Har ta ƙarasa ta yi wa jikinta masauki kusa da shi. Cikin harshen Turanci take cewa, "Me kake yi haka?" Juyowa ya kalle ta haɗi da sakar mata murmushi. Hannu ya sa ya shafa gefen fuskarta. Murya a hankali ya ce, "Kina lafiya?" Murmushi ta yi mai haɗi da cewa, "Ba ƙalau ba, sai dai missing ɗinka da nake yi. Please man, ka ban dama mana." Duk cikin harshen Turanci suke wannan maganar. A take murmushin da ke kan fuskar Samir ya ɓace, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Rosha, ba za ki sauya ba ko? So nawa zan miki faɗa akan wannan rayuwar da kike yi, amma ba kya ji." Ɓata fuska Rosha ta yi, haɗe da sa hannunta da niyyar shafa kwantaccen baƙin sumar da ke kwance a kan kyakkyawar fuskarsa. Tana matuƙar son abin, don yana ƙara mai kyau. Gashi mazan ƙasar su ba sa barin shi a fuskarsu. Hararan da ya aika mata ne ya sa ta ɗauke hannunta da sauri. Miƙewa tsaye ya yi, haɗi da ɗaukar laptop ɗin shi, ya bar mata wajen. Ta bi shi da kallon so har ya ɓace wa ganinta, sannan ta tashi ita ma ta kama gabanta. Akan haɗaɗɗen gadon ɗakin ya yi ma jikinsa masauki, haɗi da lumshe kyawawan idanun nasa. Tabbas ya san yanayinsa, amma ba zai taɓa iya aikata zina ba. Abin da ke ɗaure mai kai kuma shine ya san yana da sha'awa sosai, amma har yau bai ga macen da take ba shi sha'awa ba. To ko dai bai da lafiya ne? Kai, girgiza kai da sauri haɗi da cewa, "Lafiya ƙalau nake. Kawai dai ba a yi macen da za ta ja ra'ayina ba ne." Haka dai ya ta sake-sake har bacci ya ɗauke shi. Nigeria, su Abban Kedi har sun koma, amma sun bar Anisa, a cewar ta ita sai bayan bikin Samir za ta dawo. Gyara zama Anisa ta yi haɗi da duban Sabira ta ce, "Sis, ni ko kin san Sarina nan burge ni take yi wallahi sosai." Murmushi Sabira ta yi ta ce, "No wonder, shi yasa na ga kina shishige mata sosai." Ta yi maganar cikin zolaya. Dariya Anisa ta yaɗi da cewa, "Eh ɗin, an shige mata, ni kan tafi min Amiran nan mai shegen baƙin hali, ita ba gidansu ba, amma sai shegen ɗagawa tsiya, nonsense kawai." Dariya Sabira ta yi, "To koma dai menene, Sarina dai ƙawata ce, kuma baki isa ki ƙwace min ita ba, ehe ki ma sani," in ji cewar Sabira. "Ha ha, lallai ma, ai ko sai na ƙwace ta, ki ma sani, amma ni ina kokwanton abu ɗaya, sister." Da sauri Sabira ta ce, "Menene shi?" Anya kina gani ko Bros zai karɓe ta a matsayin matarsa? Kin fa san Bros baya son mace 'yar ƙauye, wacce ba wayewa a tare da ita. Sannan bai son ƙaramar yarinya, kuma gashi big class ne, amma a ce 'yar aikin gidansu yake so, kuma ita ce matarsa, sun dace su rayu tare, amma gaskiya ya fi ta class. Ajiyar zuciya Sabira ta sauke haɗi da cewa, "Komai ikon Allah ne, ni kaina na san wannan auren mom ce ta ƙulla shi. To amma ban sani ba ko gaba zai so ta." "Haka ne kam, amma ko makaranta ba ta yi ba, tana da kyawu kam, amma kin san ba ta da aji. Allah ya sanya alkhairi kawai za mu ce. Ni yaushe zai dawo ne ma?" cewar Anisa da ke shan zoɓo. "Sai an sa ranar bikin zai dawo, nan da one week." Sabira ta bata amsa. Ya tsina fuskar Anisa ta yi haɗi da cewa, "Yana dawowa kuma takura za ta soma. Amma kafin ya dawo zan cashe abuna. Zo mu je falo mu kunna wannan waƙar, latest ce, kwanan nan Arijit Singh ya sake ta, waƙoƙi ne masu taɓa heart." Ta ƙarasa magana tana ciro wani plate na CD da ke jakarta. Murmushi Sabira ta yi haɗi da cewa, "Ke dai Anisa akwai ki da son Indian music, ni wallahi ba wani damuna suka yi ba, amma zuwa na kedi sai da kika koya min jin su da kallon su." Ta ƙarasa magana tana tashi daga zaunen da take. Dukkansu suka ɗunguma zuwa falo don su cashe.
Sarina da ke kwance a kan gadonta ta saki ɗan guntun murmushi, sakamako jiyo sautin da ta yi, tabbas ta san su Sabira ne ke cashewa a falon. Ƙara gyara kwanciyarta ta yi, haɗi da sa hannuwanta kan ƙirjinta, tana mai jin yadda zuciyarta ke bugawa. Tunanin aurenta da Samir ne ya faɗo mata. Lumshe kyawawan idanuwanta ta yi, tana mai jin tausayin kanta. Hakika ta san baƙar wahalar da za ta sha idan ta aure shi. Haka dai ta yi ta sake-sake a cikin ranta. Ɓangaren Abba kuwa, kuɗi ya cire a account ɗin Samir ya ba ma Anti Laila ta tafi Dubai don siyo kayan lefe. Turƙa shi. Ya kuma sa aka yi ɗan gyare-gyare a gidan Baba Haule. A cewarsa wani satin Sarina za ta dawo gidan, ita kuwa Baba Haule uwar son naira sai daɗi take ji, kaf ƙauyen ba gidan da ya kai nata kyau, har na jauran garin ma. Samir ko da ke can London, aikin da ya kai shi kawai yake yi, shi har ya manta da batun auren ma. Sai dai in sun yi waya da Abba yana tuna mai, a nashi zaton ma ba abun da ake na shirye-shiryen bikin. Don ko kuɗin da Abba ya cira a account ɗin bai san me zai yi da su ba, bai kuma tambaya ba, saboda ba damuwarsa ba ce, don an ciri 3 miliyan a account ɗinsa. Ba abin da suka ragu daga cikin maƙudan dukiyar da ke account ɗin nasa, hakan ya sa ya ci gaba da harkokinsa. Bayan kwana 5, Sarina ce ke ta haɗa 'yan kayayyakinta da ta samu a cikin wani akwatin da Sabira ta yi mata kyautarsa. Ko ka kalli fuskarta ba za ka iya gane wani hali take ciki ba, farin ciki ko akasin haka. Mom ce ta turo ƙofar ta shigo, fuskarta ita ma babu yabo ba fallasa, hannunta ɗauke da baƙar jaka. Barin haɗa kayan ta yi cikin ladabi ta durƙusa ƙasa ta gaida ta. A daƙile ta amsa haɗi da cewa, "Za ki koma ƙauyenku bayan an ɗaura auren, za ki dawo gidan nan. Kada ki manta za ki dawo gidan nan ne a matsayin 'yar aiki still, amma ba wanda zai san haka sai ni. Fatan ba za ki manta da gargaɗin da na yi miki ba. Kina ji na?" Da sauri ta ɗaga kanta, murya a raunane ta ce, "Na ji mom, kuma insha Allah ba wanda zai ji." Jakar hannunta ta miƙa wa Sarina haɗi da cewa, "Ga kuɗinki kamar yadda na yi miki alƙawari. 2 years za ki yi da muna aure kacal, zai sake ki, ki ƙara gaba." Tana kaiwa nan ta sa kai ta fice daga ɗakin. Kuka mai sauti Sarina ta fashe da shi. Daidai nan Sabira ta turo ƙofar ɗakin. Da gudu Sarina ta je jikinta ta faɗa yayin da sautin kukanta ya daɗu. Ita ma Sabiran hawaye ne ya shiga wanke mata fuska don ta ci kaf abin da mom ta faɗa, kamar yadda ta ji yadda suka yi a farkon. A hankali ta shiga rarrashin Sarina daban baki har ta yi shiru. Jakar da mom ta bata ta ɗauko ta buɗe, zuciyarta ta buga da sauri ganin maƙudan kuɗin da suke ciki. Da sauri ta maida dubanta zuwa kan Sabira da ke kallon kuɗin ita ma. Baki na rawa ta ce, "Sabira, ba don kuɗi zan auri Yaya Samir ba. Mom ta isa ta sani abu na yi, don tamkar uwa na ɗauke ta, don haka zan mayar mata da kuɗaɗenta, don ban san mai zan yi da su ba." Ta ƙarasa magana tana zuge zip ɗin jakar. Murmushi Sabira ta yi haɗi da takowa ta ƙaraso cikin ɗakin. "Ba za ki mayar ba sista, wannan kuɗin halak ɗinki ne, kuma wannan kuɗin zai taimake ki ƙwarai, don haka kada ki damu da shawarar da zan baki. Yau zan je a buɗe miki account a asusu, a sa su a ciki. Ni na faɗa miki zai miki amfani gaba." Ta ƙarasa maganar tana zuge zip ɗin jakar. Sarina ta dawo da kallonta ga Sabira da take duƙe tana gyara jakar ta ce, "Ban ƙi shawarar ki ba Sabira, amma mom ta kai ne mata komai ba don wani abin duniya ba." Murmushi Sabira ta yi haɗi da cewa, "Haka ne, amma wannan kam dai ki karɓa, yanzu ki gama haɗa kayanki, ni zan je na sauke ki a tasha. In na ce zan kai ki, mom ba za ta yarda ba kin sani. Kin ga daga nan sai mu je ki yi passport, sai a buɗe miki account ɗinki ko?" To, Sarina ta ce, haɗi da ci gaba da haɗa kayayyakinta, yayin da Sabira kuma ta wuce nata ɗakin, ita ma don shiryawa. Ta gama shiryawa cikin baƙar doguwar riga, wacce ake kira da jallabiya ta mata, ta sanya baƙar lufaya wanda ya tsaya iyakar gwiwar ƙafarta. Fuskar nan ko basilin babu, balle powder ko lipstick, amma duk da haka shigar ya yi mata kyau kasancewar ta fara, sai ta fito kamar Balarabiya. Masha Allah, ƙofar ɗakin aka turo, hakan yasa ta juya da sauri don ganin waye ne. Anisa ce ta shigo fuskar ta ɗauke da murmushi tana cewa, "Amaryar mu, za mu yi missing ɗinki fa, sai mun zo biki ko?" Cikin kunya Sarina ta kau da kanta gefe, dafa ta Anisa ta yi cikin tsokana ta ce, "Oh, su Sarina munafurci, wai har an fara jin kunyan ne?" Dariya suka yi dukkansu, daidai nan Sabira ta turo ƙofar tana cewa, "To sista, ku fito mu je ko?" Hakan ko aka yi, kafin Sabira ta wuce da Sarina tasha, sai da ta kai ta aka yi mata passport, suka biya banki, inda Sabira ta bawa yayan wani school friend nata kwangilar buɗe account ɗin. Nan yake shaida musu nan da 4 days zai gama musu komai insha Allahu. Daga nan suka wuce tasha, ta shiga motar da zai kai ta Boduje. Sosai take jin kewar su Sabira, musamman ma Anisa mai yawan barkanci da saka nishaɗi.
Ta wani ɓangaren kuwa zuciyarta cike take dab da fargaba da tsoron komawarta ga Baba Haule. Haka ta zauna a motar ta yi shiru, sai sake-sake take a cikin ranta har suka iso Bojuɗe, inda aka sauke ta a bakin hanyar shiga garin. Nan ta yi ta kutsawa zuwa cikin garin, 'yan tsirarin mutanen da take haɗuwa da su kowa sake baki yake yana kallon ta kamar sabuwar halitta suka gani. Ita dai tafiyanta kawai take, tana fargaban abin da za ta tarar wajen Baba Haule. Ƙara ware manya-manyan idanuwanta ta yi, ganin yadda gidan nasu ya canja daga ginin laka zuwa bulo, gashi har da fenti, ga ƙofa mai kyau. Anya kuwa ba gizo idanunta suke mata ba, ta furta a hankali. Tabbas ba don bishiyar da ta gani ba, wacce shekara da shekaru take kafe a gurin, da ba makawa za ta Musa cewa nan ba gidansu ba ne. Cike da al'ajabi ta ƙarasa cikin gidan, bakin ta ɗauke da sallama. Turus ta yi ganin tsakar gidan ko ina lailaye da suminti, da ɗakunan duk sun dawo na bulo, har da ɗakinta da take rayuwa a cikinsa, shi ma an gyara shi, ga rufin nan an mai. A ɗarare ta ƙara yin sallama. Baba Haule ta yaye labulen ɗakin tana cewa, wawaye ne yake ta kwaɗa min sallama kamar yana bi na bashi, daga an ga mutum ya yi kuɗi sai ai ta zuwan masa maula. To fa, su Baba Haule. Turus ta yi ganin Sarina da ta yi. Tabbas komai Sarina za ta zama za ta gane ta, don wannan fitinannen kyawun nata bai ɓace ba. Da sauri ta fito a ɗakin tana cewa, Sarina! Murmushi Sarina ta ƙaƙalo, duk da cewa ta azabta a wajen Baba Haulen, amma ta yi kewarta sosai, sabo turken wawa. Rusunawa ta yi haɗi da cewa, ina wuni Baba Haule? Ga mamakinta sai ta ga Baba Haule ta washe baki tana cewa, tashi mana Sarina, ai zama da ke yawan rana, kin kawo min arziki har gida, ga tabarma can ɗauko ki shimfiɗa ki zauna. Cikin mamaki da jin daɗin sauyawar Baba Haulen, ta je ta ɗauko tabarmar ta shimfiɗa ta zauna. Abin mamaki, ruwa Baba Haule ta kawo mata jolof ɗin shinkafa da manja ta ajiye mata a gabanta tana cewa, sannu Sarina, kin sha haɗuwa, har wata ‘'yar ƙiba kika yi, ga wannan farin naki uwa na aljanun Misira ya ƙara fitowa ral. Ta ƙarasa magana tana lalleƙa Sarina, sai ka ce bata santa ba. Murmushi Sarina ta yi haɗi da cewa, Baba, wa ya gyara gidan nan? Na ga komai ya sauya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.